Assalamu alaikum. To fa aka ce fa yanzu fa batun ba na wasa bane. In ji jaridar L'Enquêteur ta ce ƙasar mu ta Niger ta ba kamfanin na ƙasar China CNPC, wadda ake harka jawo ganyen mai, inda bututun ya tashi da ƙasar mu ta Niger zuwa ƙasar Benin, an ba su adadi nan ga zuwa ƙarshen watan ga, wato le 30 October, ko su yarda da sabbin hujjoji ko su yarda da sabo kwantiragan da ƙasar mu ta Niger ta ce a diba tsakanin alaƙa ga ta ganyen mai da ba ta gyara mu, ko kuma a rabu. Ko kuma suka ce a rabu, in ji gwamnati ta ce sai dai a rabu, kowa ya rasa, tunda ba yiwa ashe harka ce aka zo ana yi. Kai dai a baya mai ya ba su sa suka diba al'amarin yadda yake ba. Yanzu da soja suka zo da aka yi bincike an nuro fa harkar nan fa ba ta gara mata ko ina. Kai abin ya kai har ana tantama kuɗin da ma aka sa aka gina wanga pipeline. Su 'yan China suka tai wajen 2,3 miliyar de dollar aka sa aka gina shi. Aka ce a kama ga wajen ma shi bututun barilkin da ke fita har wajen nan, kuɗin da ake samu mu ƙasar mu ta Nijar take samu kai bai gara mu. Hatta bashi da ƙasar mu ta Nijar ƙasar China ta bamu na 400 miliyan de dollar, wanda aka ce suka ce da ganyen mai za mu biyan su, da aka diba kamar harkar ba ta gara mu ta ko ina. Uwa uba a je ma wajen harkar ilimi, kamar mu zamne dai muke, 'yan China ga su ke komi, 'yan namu ƙasar Nijar ba su san komi ba, ba a kwatanta musu yadda abin ke ciki ba. 'Yan China ke fuddawa, 'yan China ke turawa, 'yan China ke saida, mu daidai zamna muke, kasan da kuma aka ce za a bamu bai gara mu. To duba da la'akari da wagga sabuwar da ƙasar mu ta Nijar ta kama, da wagga hanya ta neman inci, da wagga hanya ta girmama ƙasa, da wagga hanya da duk wani arziki na ƙasa ya amfani 'yan ƙasa, to shine fa ƙasar mu ta Nijar ta ce ko ƙasar China ta yarda da sabbin hujjojin ga da aka kawo, ko kuma a raba gari. Ko me za ta zama ta zama kenan, kama abin ne ya kai ga bango. In kaga irin an yi irin wagga magana to an hasala. To shine fa gwamnatin CNSP ta yi. La haula wala quwwata, wani abu sai soji. Ku diba fa ku gani fa, mutane ku san da sani, wanga abin da gwamnati ta yi babban abu ne. Wanga kira ne ga babban murya ga duk wani mai hannun jari wanda za ya zawa a wanga ƙasa ta mu ta Nijar, ko ya ce ya zo wajen waran ga arziki namu na ƙasa, ya ce iya so a yi harka. Yanzu kira ne, tunda kaga an mace na haka kowa an mishi. An wuce wannan lokaci wanda sai dai ka zo ka hau da dokokinka ko mutane suna kallon ka, mu da arziki wurin su da jin daɗi. Aka ce wannan abin ya ida ga wanga mulki. Jinjina ta musamman ga ƙasar mu ta Nijar, jinjina ta musamman ga wanga gwamnati na CNSP, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa namu Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda ya gai da babban murya ya ce fa wanga alabu fa ya ida fa da za a zawwa kawai Nijar ta koma saniyar tasan kowa, duk wanda ya zo sai dai ya kwasa ya je can, mu an bar mu ga mu nan. Ke da al'amarin da sai godiya za a cewa. To fa to jama'a, na bar ku lafiya, sai an jima kuma mu je yadda ƙasa ke ciki.
Wato yabon gwani ya zama dole, dole mu jinjina ma Maraɗawa, ko in ce Maraɗi. Don haka magana muke ta kishin ƙasa, inda idan muka duba a cikin wato gidauniya ta ceton ƙasa, jihar Maraɗi ta yi fintinkau, ita ce a sahun gaba wurin ba da gudunmuwa don gina ƙasa. Wannan abin alfahari ne ga jikokin ɗan ƙasawa, ga jikokin Bawa Jangwarzo, ga jikokin wato Ali Zaki, ya kuma ga Ahmed, ga kuma ya ga Sarkin Gobir. Da haka muna ma Maraɗawa jinjina, su ci gaba da yi, ku ci gaba da ba da ƙoƙari. Ragamar Niger insha Allahu tana Maraɗi. Maraɗawa, ku ci gaba da yi. Allah Ubangiji ya ƙara mana son ƙasa da kishin ƙasa. Fami, Fami, mai magana na ne da kullum Peace Ambassador. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barka.
A kodo ne lokaci da mun ce za mu magana akan ci gaban Nijar, za mu ci gaba da magana. 'Yan Nijar, domin sharin wannan bidiyon. Sako ne na musamman zuwa ga musamman masu kuɗinmu na Nijar. Dan Allah masu kuɗinmu na Nijar, ku dinga tallafa mu malaman Nijar. Ku dinga tallafa mu malaman ƙasar mu ta Nijar. Ku dinga tallafa ma al'ummar ƙasar mu ta Nijar. Masallacin ne musamman a Nijar waɗanda suke cikin unguwanni ne a dinga tallafawa, ana gyarawa, ana ƙara girmama su. Za ka ga masallaci yana cikin unguwa, amma za a samu masallaci huɗu, biyar, shida. Ina laifin a yi masallaci babba wanda al'umma za su gani? Sai ka isku masallaci ƙanana ƙanana waɗanda idan wani masallaci ma mutum 80 suka shiga cikin sun cika, ba su ma kai 80. Da haka muna roƙo a dinga gina manya-manyan masallacin ne A cikin unguwanni ne wanda cikin unguwa aka samu masallaci guda mai girma wanda zai ɗauki al'umma masu yawa, za ku ga wannan wurin ana taruwa ana salloli. Sannan kuma masallacin nan masarwa duka a gina, a dinga gina musu borehole borehole ruwa wurin da za su samu a yi arwala da kyau, ba wai sai an ɗauko bido an ciko shi da ruwa muna ne tsaya ba, ko kuma wani wuri ana zuwa ɗiba ruwa da butoci ana arwala. Ya kamata tsarin da duniya take tafiya da shi mu gani mu ma an ci gaba da yi mana irin waɗannan abubuwan, tunda akwai su, to amma a yawaita su muga sun yawaita cikin ƙasar mu ta Nijar ko ina da birni da ƙauye. Ƴan uwan 'yan Nijar, akwai abubuwa da yawa waɗanda za mu ci gaba da magana a kansu akan ya kamata al'ummar mu ta Nijar, musamman masu kuɗi da kuma al'ummar Nijar gabaki ɗaya, dinga tallafawa. Za mu ci
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina maku godiya. Kun gani kwana biyu ba ku gani da samari zo ba, kuma wallahi babu komi, alhamdulillah, lafiya, yana aiki ne kawai, alhamdulillah. Akwai wani kira da za mu yi ga gwamnatin Nijar mai albarka. Kira ne wanda har yanzu muka dawo a cikin shi. A kan wannan abin swace-swacen bisashe da ake yi a ƙauyuka daban-daban na cikin Nijar. Surtout ka ɗauka a jihar Tawa da jihar Dosso, wa'annan sun yi kowane swace-swacen bisashe da ake gai. To wannan swace-swacen bisashe, gaskiya ki Allah za ni gaya ma gwamnati ya kamata ta yi duk dubarar za su yi su ɗauki babban mataki a ƙauyuka, surtout inda muke da iyakar Najeriya. Wallahi wannan abin wa ya wuce duk inda an san shi wa. Wallahi ya wuce duk inda kuka san shi. Tunda wallahi waɗannan mutanen nan da ke ƙauyukan nan waɗanda suka laƙanci iyakar Najeriya, wallahi ba san irin talaucin da aka sa su ba. Tunda wasu yau noman da suka yi ba noman suka dawo magashi, sai kiwon da suke yi. Kiwon ne suka yi. To yanzu in ka bincika, surtout ka ɗauka a jihar Dosso waje janin da na sani, in ka ɗauka tun da jiha, tun da wajen Mai Kalgo, Loma, Tullu, ka zo ha Jela, ka kewayo nan, ka zo ka rairai Tambo, duka wajen nan wallahi akwai garuruwa da yawa ma ban zaran gaba suna da yawa wajen nan waɗannan da wallahi bisa shan yau in ka binciko wani wallahi biyar ɗan bisa guda akwai, za ka iske mai ɗan bisa 10 wani abu cikin gidan shi, wallahi yau biyar ɗa guda. Kenan gwamnati dole ta diba ta gani noman nan, mutanen na ƙauye dole sai an kula da su, dole ala tilas sai an ba su tsaro mai kyau wa'anda ke iyakar Najeriya nan. Saboda in ka diba noman gar suke yi, wanda ya yi noma ya ɗauki abin nan noma ya adana, bisashen na yake komowa nan gare su aka duk abin da ake yi. Wani da bisashen yake neman kuɗi, wani kuma bisashen su baranda suke yi da bisashen. Yanzu duka babu wannan zancen, duka duka an shahi wannan. Yanzu wani duka gidan zaka je ga gari ka iske babu dan bisa ko guda. Kuma wallahi ba wai sun saida bane, wallahi an sace ne, kuma bayakin barayi ne waɗanga dai da aka kira Lakurawan gane ko menene, kuma wallahi daga cikin Najeriya suke shigowa. Kenan yanzu kiran da muke ga gwamnati, duk dubara da gwamnati ta yi, gwamnati ta yi deploying sojoji a waɗannan jihohi ko kuma waɗannan ƙauyuka. Suwa yanzu in ka ɗauka tun da Dogon Dutse, yalla sai dai in ka zo Tsibiri in ka iske wata inda za a cewa kanta ta sojoji. To wannan wurin ya yi yawa a ce bai da wata kan a wajen nan. Ya kamata gwamnati ta diba nan nake nihi laɓin iyakoki, garuruwa na laɓin iyaka zuwa. In ka dibi wannan wajen macin tun daga Dogon Dutse sai ka zo Tsibiri, yalla za ka samu kan ɗin soji, kan dai wanda aka ce kan wanda za a iske sojoji deploy. Kenan ya kamata gwamnati har yanzu ta diba cikin lungunan nan a ce sun samu sun yi wasu kan su je jihar Tawa ita ma haka nan, wajen da muke da iyakar Najeriya na su ma a ce an samu an yi wasu kan na soji, yalla abin zai sauƙi. Amma hakan ga gaskiya, saboda duwa na ƙauyen nan ko kun ga mutane duk wanda gani birni da ƙauye yanzu, kuma wallahi masu kuri da birnin nan wallahi sai an shiryo da ƙauye nan aka zama wani abu birni, sai an gyara da ƙauye ne sannan a je birni a zama wani abu. Kenan muna kira diba gwamnati ta ya kamata su ƙara bincike, su ƙara dibawa su gani hanyar da za a bi, tun daga sojoji kullum ana hiddawa, ɗimbin sojoji ana hiddawa, ba wani abin da ke maganin su, dole sai soje. Kiran mu ne wannan ga gwamnati a diba ma mutanen na ƙauye, wallahi suna cikin wahala, suna cikin matsi yanda ba ku taɓa yanda ba ku taɓa ba, wallahi mace suke. An ce biri ya yi zuwa gashi ne ya hana gani. Wallahi son gwamnati ya hana su hito su nuna rashin jin daɗin su, soyayya da su kai ma gwamnatin nan ta hana su hito su nuna rashin jin daɗin su. To muna nema ga gwamnati ita ma ta dibe su da idon basira, a samu hanyar da za a bi a ciwo kan waɗannan matsaloli. Wallahi mu Allah ya sani abun babu daɗi, muna ji kullum ana faɗa muna. Salamu alaikum.